Kai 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 kai, rahoto da dumi-dumin sa, ai in dai za a tafi a haka, a wannan hare-haren da suka kai na safe Iran suka kai Tel Aviv, kai sati ɗaya, kai nan kwana 4 ma sai ya koma yadda kuka san, kamar yadda kuka ga Falastini sun sassauke musu benayen nan da gidaje, to haka za ka ga Isra'ila ta koma. In dai hare-haren nan za a tafi da su ne da safen nan a haka su kai kwana 4, sabida ragargaza su ake iya ragargaza a yanzu, sauke bena ake yi na alfarma ta ko'ina a cikin tsakiyar Tel Aviv, daɗa zamar da ita gongo ake yi, daɗa munana ta ake yi, daɗa ja musu kunne ake yi, iya jan kunne alamun nan da safen nan yanzu. Ji fa magana da nake gaya muku, Cruise missile fa da shi fa take amfani fa Iran ɗin. Ta sake makamai a yau ɗin nan da safe, Cruise missile da shi take amfani a yanzu maganar da nake gaya muku. Fafata take iya farmaka su, ku ci gaba da addu'a. Na sa muku duk irin nasarorin da aka samu, sun janye bidiyon, sun sauke shi, sun ƙi barinsa ito. Ina sa shi suna sauke shi. Kuma za mu ci gaba da kawo muku dukkan abubuwan da yake faruwa. Central Agency na America sun yi duk mai yiwuwa domin su ga jiragen da Iran take harba su cikin Isra'ila sun dakatar da wannan jiragen ko kuma sun zuƙo su, amma abin ya ci tira. Central Agency ɗin ba irin na'urorinsu wanda suke aiki da su domin su ga sun samu nasarar dukkan makaman da kuma jiragen da Iran take harba cikin Isra'ila, domin su ga sun samu nasarar rage su, domin su ga sun samu nasarar baro su, amma abin ya ci tira daga Central Agency na America. Kuma shugaban juyin juya hali ya sake furta magana inda yake cewa muna nan muna jiran duk wanda za su mara Isra'ila baya, su ma muna nan mun ajiye iya makaman nasu wanda za mu tare su da shi. Ya ce step by step ne, dukkan makamai akwai gurbin aikinsu. Don haka duk wata ƙasa da take ji da wata ita ƙasa ce, to muna da makaman da za su tare dukkan hare-haren da suka to da shi, dukkan muguntar da suka tinkaro, muna da makaman da za mu tare wannan insha Allahu. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Ku yi ma Iran addu'a, ku yi ma Iran addu'a. Amurka za ta shiga yaki, Amurka za ta shiga yaki yanzu yanzu ga. Bombardier B-52 wanda ya yi kowane jirgi danger a duniya. Shina Diego Garcia sun taso za su yi attacking Iran yau da sahin ga. Ku diba nan ga. Insha Allah ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi ma Iran addu'a domin makaman da Amurka ta kada waɗannan jiragen da su kawai sun ka iya su bata mata wani abu.
Wannan addu'a ce kawai, addu'a ce kawai take aiki, ba wani abu ba. A yanzu yanzu nan Ayatullahi Khomeini i fito i faɗa ice sun sake kama ma'aikatan sirri na Isra'ila wanda suke ɗiban bayanan ƙasar Iran suke tura da shi ƙasar Isra'ila, mutum 18 a yanzu yanzun nan. To shugaban ƙasar North Korea ya sake yin furici yanzu yanzun nan shi ma, inda yake faɗa yake cewa gwamnatin Isra'ila suna da kaɗai da wanda suke yin ta'addanci a duniya. Shi ma gashi nan. Ya yi baƙaƙen maganganu da dama inda ya kira Isra'ila da cutar kamsa. Duk Kim Jong-un ɗin abin da ya faɗa mata, wannan sabon rahoto ne ya sake fitowa. Kuma dai inda ya sake gargaɗar Trump ya ce kar isa ke fa ya shiga yaƙin nan, in dai ya shiga haƙiƙa ransa in yi dubu ya ɓaci ƙwarai da gaske. In ya shiga wannan yaƙi ɗin haƙiƙa in ransa ya dubu to ya ɓaci. Kim Jong-un shi ma gashi nan ya sake yi duk a jiya da daddaren cikin daren nan wannan rahoton. Mu koma ƙasar Isra'ila, a yau harin da Iran ta kai ta fa lalata ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar Iran, ta ragargaza ta gaba ɗaya, ta tashe ta daga aiki. Kuma kaɗan daga ciki mun gaya muku cewa sauke benaye suke yi da gidaje daidai misali yadda ya kamata, bama-baman da missile suna daɗa sauka. A yanzu maganar da nake gaya muku suna daɗa zamar da Tel Aviv kango, suna daɗa zamar da Tel Aviv kube, suna daɗa zamar da Tel Aviv kamar ba a taɓa yin rayuwa ba a wasu gurare a cikin Tel Aviv. Kuma muna daɗa gaya muku in dai za a tafi a haka to haƙiƙa nan da kwana 4 Isra'ila za ta zama kamar Falasɗinu yadda suka mai da ita suka yi filet da gidajen mutane su ma haka. Kuma muna daɗa gaya muku asibiti an ƙara farmakan wani asibitin da sojoji da kuma masu leƙen asirinsu wanda aka jikkata Again an sake farmakar wani asibitocin, yanzu sun zama asibitoci guda biyu. To haka nake so in ji ana cewa, saboda Falasɗina yanzu asibiti guda ɗaya baya aiki a yanzu magana duk ilahiran girman Falasɗinu. To su ma haka nake so in ji, babu wani asibiti da yake aiki. Ku ta farmaka duk inda kuka san wani asibiti ne, duk wanda aka jikkata ya riga ya jikkata, ko an kai shi asibiti ba magani, sai dai a fita da shi wata ƙasa. Abin da nake so kenan, kamar yadda suka dinga gallaza a Falasɗina. Ku ci gaba da addu'a al'umma, ku ci gaba da addu'a, nasara ce take ta zuwa, nasarsari ne ba ƙarami ba. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Partager abokina, ku yi sharing, ku yi partager. Israel munafikan Allah, Allah ya dube musu albarka duniya da lahira. Yakin ga da an ka hara yi tun yau kwana 6, sun kaci abin da an ka kashe musu mutum 27. Karya ta suke yi, abin da an ka kashe musu ya yi mutum 10,000. Amma yau da sahin ga dan Iran ta yi bombardin kin likita, babban likita su ta sojawa. Yanzu sun hito sun kace Iran ta kashe musu talakawa 47. Crime de guerre, abin da Iran ba ta yi ba, dan mi ta zaka ta yi bombardin kin likita? Ba a bombardin kin likita inda akwai mata, inda akwai yara, menene menene. Alors que su shekara guda sun kai suna ta bombardin yaran kin Gaza. Kowa ya gani, kowa ya sani. Kenan yau dan an yi musu, dan me ya zama musu ciwo? Dan me suka kiran duniya ku to ku gani abin da Iran ta kai mana, tana kashe mana yara, tana kashe mana mata? Wacce muku barna gabas take? Munafikan banza, munafikan yoyi, sai kun ci ubanku. Israel sun aza hannu ba su kai, sun rasa gabas da yamma. Kariya su ta zaka. Lalle Iran abin nan da ta ce, farmaskin nan da ta yi gaskiya ne. Abin da Iran ta kai ma Israel duk duniya ta shaida, kuma duk duniya na gani. Na rantse da Allah, babu Israel, babu Israel. Amurka kuma abu ya zama mata wuya ne ta shiga, abu ya zama na duniya gaba ɗaya. Ba ce muku ba za ta shiga ba, amma abu na ba ta tsoro. Parce que c'est chaud, ta yi zahi sosai tsakaninsu.
Yawwa, haba, abin da nake so in ji kenan. Ai shi ne nake so in ji. To fa ana nan wannan har-haren da aka kai fa Haifa da Galili sun ci nasarar fasa tekun gaɓarsu. Ana nan, ana nan yanzu tunanin da ake yi a yanzu ruwa fa za a yi ambaliyarsa a gurare da dama a cikin Isra'ila. Sannan ina rahoton da muka kawo muku na cewa wani asibiti an farmake shi, an yi fata-fata da shi, an yi laga-laga da shi, to cike yake da makire da sojoji da kuma 'yan ƙungiyar Mossad a ciki, wanda harin da aka kai musu aka same su, wasu daga ciki wanda suka jikkata da manyan sojoji a haɗe, shine aka kai ma wannan asibitin, aka ƙara tashinsa yanzu, aka ragargaza su, aka ƙarasa su. Abin da nake so kenan, su girbi abin da suka shuka a cikin Falasɗinu, asibitocin Falasɗinu, yara 'yan jinjiraye, tsofaffi, mata da maza, haka suka dinga kai ma hari, suka dinga kashe al'ummar da suke jiya, to su ma su ji da daɗi a yanzu a halin da ake ciki kenan. Sannan Galili da Haifa sun samu nasarar fasa wannan bakin gaɓar, kuma ruwa yanzu zai yi ambaliya gurare da dama, yadda za a samu nasarar wani dabarun kuma da za a dinga shiga ta jiragen ruwa, inda za a dinga shiga tsakiya ta ko'ina, kuma inda ya rage ba a yi man muni ba, a ƙara man muni a cikin Isra'ila. A yanzu maganar da ake ciki kenan. To abin da nake gaya muku, za ku ga da kwanan watan da kuma hotunan da nake sa, abubuwan rahotannin da nake kawowa, nake sawa, da bidiyon da nake sawa, kar ku zata da kani ne, su ne suke cirewa. Aikin banza ne, in kun cire ma rahoton zai tafi. Kuma mu ba tsoro muke yi ba, a rufe mana, har yanzu a ready muke a account ɗin nan, ku rufe shi. In kuka riga kuka rufe shi, mun riga mun yi rejecting ɗin gaba ɗaya TikTok, mun daina yin sa har abada. Ba kuma wani abu da zai dawo ya sa mu dawo mu dinga yin TikTok. Ba za mu dinga bin ku sau da ƙafa ba, muna ba ku girma, muna kare dokokinku ba, duk abin da kuka ce mana muna bi, kuma ku dinga mana zamba cikin aminci, mu ƙyale. Shi yasa yanzu duk bidiyon da za mu yi babu wani saurara, duk yadda ya zo rahoton a haka za mu sake shi, ba wani sirrinta, a haka za mu sake shi. Don haka wannan farmake-farmaken na safiyar nan yana nan ba ƙaramar ɓarna yi ba, ba ƙaramar illa yi musu ba, yana kan ma ɓarna a yanzu. Suna nan sun rasa yadda za su sa kansu cikin Isra'ila. Ku dai musulmai ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a, kuma muna nan duk abin da ake akan wayar ku, ku tsakata, ku Saurari wayar ku tana hannunku, duk abubuwan da ya faɗo yanzu yanzu nan za mu gaya muku shi don muna bi sau da ƙafa. Allah ya yi dare, gari ya waye. Iran kuma bi izinin layi jan kunne iya jin kunne sai taiwa Isra'ila da kuma Tros sha Allahu lokacin ƙarshen su ya zo, lokacin lagonsa a gane cewar ya zo ƙarshe bi izinin lahi. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Abin da kuka gani nan ba wani abu na ba. Likita, babban likita ta Israel, soja wanda sun kashi mu waɗanda ba su isa mutuwa ba, waɗanda a cike da likita da mutane duk waɗanda sun kashi mu su ne Iran ta kawo musu misil da sahin ga ƙarfe 6 na sahin ga yau. Ta share duka likita. Shi ne minister kin la santé na Israel na kuka duniya, ku samu na hannu, Iran ta yi violen kin yaki, ta har bombarden kin yara, ta har bombarden kin mata, likita ta ka bombarde. Iran abin da take bai da kyau. Ambon kun mance da diyan Palestine, abin da kun kai ma Palestine shekara guda kuna kace diyan Palestine. Kun yi bombarden likitoci, kun yi bombarden zauruka, kun yi bombarden komi da komi da mata da yara. Yau don ta kawo gare ku kuna ta kiran duniya wai Iran na kashe yara, Iran na kashe mata, Iran na kashe mutane cikin likita. Ai kuna kun ka gwada ma Iran. Tun da kun yi shi Liban, kun yi shi Palestine, ban da Gaza, kun yi shi cikin Yemen, kun yi shi ko ina. Donc c'est grave. In Iran ta yi, kenan kuna kun ka gwada ma Iran. Chef d'état-major na Iran ya ce mu muna bombardin kin Israel kuma mun samu objectif kinmu. Domin ya ce duk misulkan da sun kai kwana 3 suna tuturowa na tarwace system kin defense kin Israel ne. Kuma sun tarwace system kin defense na Israel. Sun haukatar da system kin defense na Israel. Dôme de fer kin da duk duniya shi ya yi kowane system sophisticated da karhi, Iran ta malanje shi. Premièrement, Iran ta yi piraten kin dôme de fer na Israel. Dôme de fer harin in misulka an ka halbo shi na ka kare Israel, duk misulkin da ya zo su tare. Iran, no, Iran suna da hankali. Iran sun trop fort. Sun yi piraten kin system dôme de fer. In ya tashi shi tare misulka sai ya komo shi kashe 'yan Israel har yau waɗanda suna addashi. A shi tare musu makamai sai ya komo musu shi buge su da kansu. To chef d'état-major wanga ya ce mu mun kare da komai da komai, yanzu suna control kin saman Israel duka, sararin samaniya Israel shi na ga hannuwan Iran. Yanzu duk abin da suke so ne suke yi. Amurka na kuka, Amurka na ganin diyanta koko kannenta Israel na cikin matsala, suna son shiga yaki, kuma yakin nan bai shigowa. Amurka na son ta shiga, tun shekaran jiya suna son shiga, sun shirya komi da komi, mai suna lissafi mun ka shiga ga abin da zai samu. Amurka ta shiga, Shin ta shiga, Rasha ta shiga, Korea du Nord ta shiga, yakin duniya ya zo. Yakin duniya ya zo babu gyara. Amma yanzu ana ta cewa Israel ba ta da kuɗi, kuɗin Israel sun kare. Yanzu sai dai a yi mata taimako, ko har yau sai dai ta sai da yaki. Iran ta ce babu sai da yaki, su yi continue kawai. Europe, Faransa, Angleterre, Almania sun kira ya gaugawa a yi sulhu, a yi sulhu, a bar yaki. Dan dai sun san Israel na cikin matsala, Israel ta kare, Israel an yi bombardin kinta, komai nata ya tarwace. Iran ta ce babu sulhu, babu negotiation, babu gyara. Sai sun ga abin da ya ko shi ke muna ni ban ci shi. Zan ce muku sai an jima.
Saƙo da safen nan ya sauka, iya sauka, saukale, iya saukale. A yanzu da safen nan, Galili ne, Haifa ne, ta kuma Tel Aviv. Yanzu muka gaya muku cewar an tura saƙuna mahimmai wanda makaman nan ba a taɓa tura irinsu ba, aka tura su da sanyin safiyan nan. To ashe kuma ko minti 4 ma ba za su ƙara yi ba da haɗa muku rahoton suka riga suka sauka a wannan area da muke gaya muku ta Isra'ila. Iya fafata, iya ragargaza su, iya lalata kamanninsu da ma'aikatunsu da komai nasu. A yanzu wannan makaman da aka tura suna nan suna ragargazas ilahiran rukunin nan guda uku da na gaya muku.
Suna nan suna honanta su, iya honanta su a wannan safiyar da muke ta Alhamis ɗin nan yanzu yanzun nan. Kwai wani asibiti da suka samu da masu jiya, sun ragargaza asibitin, sun ragargaza shi, sun lalata shi. Haka nake so in ji abubuwa suna tafiya sau da ƙafa kamar yadda aka tsara su. Sannan wannan yaƙin fa Iran ta riga ta shirya komai da komai. Ba sa waiwaye, balle wai su yego su ce wai sun dakata da wani abu, babu. In suka sa gaba akan hanyar inda suka sa gaba, sun sa gaba kawai. Isa baran dan gutsura muku wannan tarihin wannan yaƙin da Iran suka sa sunan wannan yaƙin da Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi. Inda yaƙin Haibara wani katon kafiri ne ba taɓa nasara a kansa ba. Duk yaƙin da aka je, duk yaƙin da za su je, sai sun yi nasara gurgumayen kafiran nan. A lokacin ne i fito da aka zo yin yaƙi, wannan wulli ɗin ƙaton kafiri izo ina kirari, ina kirari, ina kirari. Can sai ga Alhaidara nan ya tanka ma. Kun san mutanen Iran a koda yaushe su suna so su ga sun kwatanta abin da jarumtar da Sayyidina Ali yayi. An fito fagen yaƙin nan, ɗan gutsura muku kaɗan zan yi. Wallahi da yana kirari wannan ƙaton kafirin nan, ƙaton wullin nan. Kawai sai Sayyidina Ali yana ƙarami sai ya fito itan kama sai ya ce, kai yaro, ni abokin mahaifinka ne kuma kai yaro ne ma, kana ganin manyan manya wanda suke sadaukai ba sa iya ja da ni a ko'ina, kai kana ɗan yaro ƙarami ma, me zan yi da kai? Ali Haidara ya tsaya ya ce, ba ruwana da kai, ba ruwana da wani wai kai abokin mahaifina ne, ni zan buga da kai. Ƙaton kafirin nan dariya yake yi, ya ga Sayyidina Ali ɗan ƙarami. A gurinsa da ya ga cewa Sayyidina Ali cika baki yake, iya cika baki sai ya buɗa. Sayyidina Ali shi ma sai ya buɗa. A wannan yaƙin an ce an kwana biyu an batara da Sayyidina Ali da ƙaton kafirin nan wannan wullin. Amma ba wanda ya taɓa kowa, sai a kwana na biyun da kafirin nan aka batara lokaci ɗaya ikai bara ga Sayyidina Ali, iman wani ƙaton sara, ana cewa Sayyidina Rasulullahi ka hana Sayyidina Ali, kaga yadda mutumin nan yake masa, zai raba shi biyu. Sahabbai suna cewa da Sayyidina Rasulullahi ka hana shi, Rasulullahi yana cewa kai ba zan hana shi ba. Aka ƙara batarawa wannan ƙaton wullin da takobinsa ya ɗauki Sayyidina Ali ya wulwula shi, ya wulwula shi, ya jefa yi sama. Ya jefa Sayyidina Ali wannan ƙaton wullin kafirin, so yake Sayyidina Ali idawo. Kafin ya sauka ƙasa ya raba shi biyu. Sayyidina Ali cikin hukuncin Allah ina dawowa kafin sauko ƙasa Sayyidina Ali ya mau wani mugun sara sai da ya raba wannan ƙaton kafirin wanda kafiran nan suke ji da shi, sai da Sayyidina Ali ya raba shi biyu. Shi ne aka yi kabbara aka ci su da yaƙi. To wannan yaƙin shi fa suka samu wannan sunan Haibara. Mutanen nan na Iran, duk wani sahabbai da ka sani na Sayyidina Rasulullahi, duk wata jarumta ta sahabbai, jarumtar kawai Sayyidina Ali suke gani, jarumtar Sayyidina Ali suke kwaikwaya, sai sun yi daidai gwargwado irin da Sayyidina Ali i jarumta a kanta suke. Har gobe akan wannan jarumtar Sayyidina Ali a kanta suke so su ga sun kwaikwayi irin Sayyidina Ali karramallahu wajahu yadda yake yi. Shi isa matsaya ne, ko za su ƙare ba za su ba da goyon baya ba, ba za su ba da haɗin kai ba. Yaƙi za a tsaya a yi iya fafata. Don haka ku ci gaba da yi musu addu'a, al'umman musulmai, ku ci gaba da yi musu addu'a. Su mutanen nan da kuke gani a koda yaushe su fa jarumtar Sayyidina Ali ita suke so su kwaikwaya, ita suke kwaikwaya, ita suke kamantawa sai sun irinta. Su ɗabi'a su kenan wa'annan mutanen da kuka gani, akan haka suke. Shi yasa mu taya su da addu'a, mu ga sun samu nasara akan dukkanin Na sarsarin da suke so su ga sun yi. ‘Yan uwanmu ne suna faɗar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne ya zama wajibi mu dafa musu. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum abone kina, kun tashi lafiya? Ina gaida kowa da kowa da sunan shi. Mutane na, lokaci bayi daɗi game da yaƙin da akwai tsakanin Iran da Israel. Babu daɗi kwata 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 ko ta minti guda. Domin abin da ake tamaha ba shine ya zaka ba. Israel dai su ne sun ka jawo yaƙin Iraki an 2000. Su ne sun ka jawo yaƙin Syria. Na da ina da ina ko ina su ne. Suna ta kare Larabawan nan sannu sannu. Bana dai sosai ya kama su. Sun ka ce za su yi ataken Iran. Sun kai ataken Iran da sunan nukiliya alike karya ne. Abinda suka so su yi, su kashe regime kin Mola, su aza wanda suke so, wanda sun kasa bai cikin ƙasashe. Wallahi babu daɗi, sun yi regrete. Paske hirar da na kai muku yanzu, in nace muku Israel ba ta yi regrete ba, na yi muku karya. Abinda suke su yi cikin kwana binga, jiya da dare da yau da sahi, yau 19, abinda Israel ya same ta ya yi abinda ya same ta cikin kwana 5 na sun ka wuce. Misulukan da Iran ta halbo hypersonic, waɗanda an ka ga misil guda ne sai ka azama maciji ne. Ga hoto nan gade ku dibe hoton kunsu. Mayyan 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 sojawan Israel. Akwai wani farab da Iran ta yi, an ka ce ɗaya rana abin da ta kashe ma Israel soji fiye da soji 700. Yau da jijjibin ga abin da Iran ta yi ma Israel. No, ni jikina ya tashi wallahi. Ina jinjina ma Iran. Ina jinjina ma Iran.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.